Babu shakka shekaru 100 ba kwana 100 ba ne, kuma ba sati 100 ba, haka zalika ba watanni 100 ba, ma'ana da yi ƙarni guda kenan. Da kuma wannan tsawon lokaci ne gidan gyaran hali na Goron Dutse shafe da kafuwa. A don haka ne aka shirya biki na musamman a harabar cibiyar. Taron mai tarihi ya haɗa jami'ai masu aiki da waɗanda suka yi ritaya, manyan baƙi da wakilan hukumomin tsaro, 'yan uwa waɗanda suka yi waiwaye kan shekaru 100 na gudanar da harkokin gidan, sauye-sauyen tsari na hukuma, kuma tasiri mai ma'ana ga al'umma. Kuma a yayin taron, manyan jami'an da suka yi ritaya da tsaffin shugabannin cibiyar har ma da masu kula da gidajen gyaran hali sun gudanar da muhimman jawabai don yadda cibiyar ta samo asali tun farkon kafuwarta har zuwa yadda take gudana a halin yanzu, inda jawaban nasu ya jaddada yadda aka samu sauyi mai ɗorewa a tsarin cibiyar bisa sabbin manufofin gyaran hali da ƙa'idojin aiki na duniya.
Sunana Lawal Musa, na yi ritaya a matsayin controller prisons in charge of Osun State Command. Shi wannan gida dai a Goron Dutse kowa san kamar yadda aka dinga faɗa. Prison ne wanda in ka zo ana ganin ko aiki aka turo ka, ana ganin kamar ka zo punishment ne ko kamar ka zo wani horo ne. Saboda tsakanin Allah akwai ƙoƙari, akwai kuma koyan aiki a nan sosai. Akwai koyan aiki. Saboda haka ba mu da muka zo mun zauna mun ga da mun ga challenges kala kala, amma an samu karuwa ƙwarai a prison.
Kabir Muhammad Rafi'u, na bar aiki matsayin controller. Na riƙe wannan gida shekara 6, kuma alhamdulillahi yau wannan rana ranar farin ciki ne ƙwarai da gaske, saboda shekara 100 ba kwana 100 ba ne. Mun ga canji da yawa ba mun bar aikin nan, akwai ci gaba sosai, kuma muna fata kuma wanda suke aikin nan kuma Allah sa su gama aikin nan lafiya, wanda kuma suka mutu kuma Allah gafarta musu, mu ma kanmu ma masu rai Allah kyauta ƙarshen mu.
Shekaru 100 da gidan gyaran halin na Goron Dutse ya kasance wani muhimmin lamari a tarihin hukumar wajen tabbatar da doka da oda a jihar Kano, tare da daidaita ayyuka da sabon tsarin gyare-gyare na hukumar, wanda cikin shekaru da dama cibiyar ta sauya daga wuraren ajiye mutane zuwa wadda tafi mai da hankali kan gyara hali, horar da sana'o'i, bunƙasa ilimi da kuma mayar da fursunoni cikin al'umma yadda ya kamata bayan sun kammala zamansu. A don haka ne shi ma kwantrolan hukumar na jihar Kano, Ahmad Yusuf Lafene, ya magantu a ta bakin babban jami'in da ke kula da gidan gyaran halin na Goron Dutse, wato ACC Kafilu Abdullahi.
Na farko mu yi addu'a kuma mu yi godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya azurta mu ganin wannan lokaci kuma ya kasance mu ne shugabanni a wannan lokaci. Kun ji jawabai masu ƙarfafa gwiwa daga iyayenmu da kuma shugabanninmu da suka gabata, wanda yake da yawan shugabannin wannan waje ne da kuma waɗanda suka riƙe manya-manyan mukamai. So kuma an ji irin yadda aka kafa wajen akan jajircewa da ɗoruwa da aikata abin da ya kamata da bin ka'ida. Gaskiya Kano jiha ce ta albarka, jiha ce ta mutanen kirki, jiha ce ta arziki. Kusan abubuwan da muke samu da tagomashi da muke samu na taimako, babu wata jiha da zaka je ka ga irin wannan. Tun daga kan gwamnatin jiha, na faɗa a jawabi na irin gidauniyar lafiya da aka yi mana, da irin yadda wannan gidauniyar lafiya ta inshorar lafiya ta jiha take taimaka mana, sauƙaƙa mana wajen harkokin aikinmu.
Da yake abokan aikinsu, ma'ana jagororin sauran hukumomin tsaron da ke jihar Kano, sun halarci taron, a don haka ne ɗaya daga cikinsu wanda ya zo daga hukumar kwastam, wato Yu Atiku, ya tofa albarkacin bakinsa dangane da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu.
Wannan taro mai muhimmanci. Idan muka yi magana abin da shafi wannan ma'aikata ta Goron Dutse, wannan gida mai albarka, sai mu ce an samu abubuwa da yawa, ci gaba da yawa, barkatai ba iyaka. Mun yi kyakkyawar zumunci, mun sa alaƙa mai kyau tsakanin mu da su, kuma mun fahimci juna tsakanin mu da su.
Su ma dai makwabtan wannan gida ba a bar su a baya ba, inda ɗaya daga cikinsu ya tofa albarkacin bakinsa a kan wannan taro.
Alhamdulillahi, mun yi zamantakewa ta alheri, ta mutuntaka da girmamawa. A Na shigo cikin wannan unguwa kusan around 1991-92. Duk abin da ya taso nasu mukan je, abin da ya taso namu sukan zo, kuma wannan zumuncin alhamdulillah har yanzu ya ɗore, ana ci gaba da yinsa.
Taron da ya gudana ne a jiya Asabar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2026, inda ya sami halartar masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaron jihar Kano da kuma tsaffin jami'an hukumar, kamar mataimakin Controller Janar ACG MB Mahmud mai ritaya, ACG Falalu Yola mai ritaya, ACG Awwalu Umar Isa mai ritaya da ACG Kabiru Galadanci mai ritaya da dai sauransu. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.